Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
Kannywood ɗin yanzu ba kamar ta baya bace, ta yanzu sunanta kasuwar buƙata, in ji fitaccen jarumin fina-finan Hausan nan Adam A. Zango.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
Fitaccen jarumin fina-finan Hausan nan Adam A. Zango ya yi wani ɗan ƙaramin jawabi a shafinsa na Instagram, inda ya bayyana cewa ya kamata mutane su nutsu su hankalta akan wannan rayuwar. Fitaccen jarumin ya fara da cewa mai kuɗi ko ɗaukaka ko buɗe wa mutane hanyar da za su samu kuɗi su ne mafi faɗa a ji, idan ka rasa ɗaya daga ciki to taka ta ƙare. Don haka ya faru a da mutane da dama a cikin masana'antar Hausa fim. Sannan kuma tarihi ya bar muku littafin da za ku karanta labarin Kannywood.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
Ya ce misali, yau ina Ibro, yau ina Ahmad S. Nuhu, sannan ina Ashira na Goma, sannan ina Alrahus, ina HRB, yau ina Abdulaziz Ɗan Small, sannan yau ina Ahlan, ina Ciroki, sannan ina Usman Ma'azu, shin wai ina Abubakar Sani, ina Adamu Hassan na Gudu, wai shin ina Sadi Sidi Sharifai, shin ina Ali Baba ya kasai, wai shin ina Ibrahim Danko, yau ina Zainab Indomie.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
Duk waɗannan mutane ne da aka ci moriyarsu kuma aka juya musu baya, wasu kuma sun mutu, wasu kuma ba su da lafiya, don haka amfaninsu ya ƙare. Wasu a dalilin waɗannan suka yi aure, suka yi mota, suka gina gida, sannan suke ciyar da iyayensu. Ina tunatar da ku ne saboda ni ina da mafita ko an daina fim. Babbar matsalar kuma shine matuƙar Ganduje ya sake hawa gwamnan Kano, to wasu fa zaman Kano ya ƙare, idan kuma suka zauna to za su yi rayuwa cikin takura da tsoro. Haka zalika idan Abba ya ci hakan ne zai kasance, saboda siyasar wannan shekaran ta bambanta da duk waɗanda aka yi a baya.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
To duk mai ya janyo mana haka kwaɗayi da son zuciya. ‘Yan uwana, ina ma za mu rinƙa son junanmu kamar yadda muke son ‘yan siyasa? Ina ma za mu rinƙa yi wa masana'antar mu addu'a kamar yadda muke yi wa ‘yan siyasa? Ina ma za mu rinƙa kare mutuncin junanmu kamar yadda muke kare na ‘yan siyasa? Ina ma za mu rinƙa tayar da jijiyar wuyanmu idan aka taɓa iyayen gidanmu kamar yadda muke yi wa ‘yan siyasa? Ina ma za mu rinƙa kukan baƙin ciki idan abokin sana'armu ya shiga mugun hali kamar yadda muke yi wa 'yan siyasa? Ina ma za mu ringa faɗin alkhairan junanmu kamar yadda muke faɗin na 'yan siyasa? Ina ma za mu ringa tallata wa junanmu hajarsu kamar yadda muke tallata jam'iyyar 'yan siyasa? Ina ma za mu ringa haɗa kawunanmu kamar yadda muke haɗawa idan aka kira mu bila? Ina ma za mu ringa tururuwar zuwa biki, jana'iza, ɗaurin auren junanmu kamar yadda muke tururuwa zuwa wajen kamfen ɗin 'yan siyasa? Daga ƙarshe Adam A. Zango ya bayyana cewa wannan dai rawahul zango ne.
Kwata.